Gaskiya ne, ba a mugun sarki sai mugun bafade, kamar yadda Bahaushe ya faɗa. Mun jima muna ganin matayen masu muƙami suna tozartar da mutane, suna cin zarafinsu. Amma kash, wannan baiwan Allah da kuke gani, nata labarin ya bambanta tare da na sauran. Wannan ita ce Hajiya Salifa Abdullahi Sule, watan matan gwamnan jihar Nasarawa kenan. A yadda take hanyarta ta fito tafiya a cikin jihar Nasarawa, ta ga moto ya yi hatsari, wanda ta yi gaggawan tsayawa ta ga me yake faruwa a gurin hatsarin. Kamar yadda kuke ganin bidiyon da na sa muku a saman nan. Tsayawanta na da wuya, ta yi gaggawan zuwa ta duba me ya faru, sai ta ga ai moto ne tayan motan ya fashe, kuma sanadiyan haka motan ya shiga daji. Ta yi gaggawan duba waɗanda suke cikin motan da fatan ba abin da ya faru da su ko kuma ba abin da ya taɓa rayuwansu. Ta duba ta gani, ta ga cewa wa'annan mutanen ba su ji ciwo ba, amma sun shiga cikin ruɗani da kuma gigicewa. Ta ɗauko ruwa tana wankewa matan nan kai kamar yadda kuke ganin bidiyon, ta kuma sa aka tattara motoci da suke zuwa saboda kar wani ya zo ya buge mutane sanadiyan bai sani ba. Da dai sauran mata na masu muƙami suna irin wa'annan abubuwan, da ba abin da zai haɗa talaka da su wanda zai kai har ga akai ga zagi ko cin zarafin juna. To, Allah ya sa mu dace, ita kuma wannan baiwan Allah, Allah ya ba ta lada.